Kimanin ɗalibai 315 'yan bindiga suka yi awon gaba da su a wata makarantar sakandare ta mata a jihar Kebbi. A yayin zantawarmu da ɗaya daga cikin mahaifan ɗaliban da aka sace, ya bayyana mana mawuyacin halin da ya shiga a lokacin da ya samu labarin awon gaba da 'yar tasa.
Wallahi ma yadda tana cin kunci na shiga gidan ne sallama. Wallahi baba bai ta kawo mata shi ba kuka ba. Saboda ƙoƙari da yare na kai wallahi. Yan uwan sun cika gida gida bai shi wallahi da ka shiga gida. Yan uwa na nake mama ta nake baba na kowa na nan da ka shiga gida babu abin da ka dan dibi ka da yawo shi kuka. Wallahi na zo na koma gida wahala ta sani to tun da gida ne to masallaci zuwa ka babu abin da ni can ba yanzu da ni kama ganin zuwa kai na ciwon sun miliyan gari kun saboda ka faɗa gida ɗai da yan uwanka da kowa sai su to su ta kallon ka suna kuka.
Tuni dai gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa tana farautar 'yan bindigar da suka sace ɗaliban. Kawo yanzu gwamnatin ta fitar da wata sanarwa inda ta bayyana cewa aƙalla mata 50 sun tsere daga hannun 'yan bindigar. Tuni dai Majalisar Ɗinkin Duniya da Amurka da Papa Roma Francis suka buƙaci da gwamnati da ta gaggauta kuɓutar da ɗaliban. Sai dai kuma Shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya ya bayyana cewa suna ƙoƙari da rundunonin tsaro domin kuɓutar da sauran ɗaliban da aka sace. A jihar Niger, 'yan bindiga sun ƙara shiga wata makarantar inda suka yi awon gaba da ɗalibai. A zantawar da suka yi da kafar yaɗa labarai ta BBC, shugaban makarantar ya shaidawa kafar inda ya bayyana cewa shi kansa bai san adadin ɗaliban da aka kwashe ba. Ƙarshen labaran duniya.